Auren Kwangila, littafi na 34. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa, sabansa da ma wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 34, yayin da a littafin da ya gabata, littafi na 33, muka dakata ne. So yake ta ɗago ya kalle ta, ya kalli fuskar da ke sa shi a cikin shauƙi, fuskar da baya gajiya da kallonta, fuskar da ke sa shi a cikin nishaɗi. A hankali ya parking ɗin pink lips ɗin shi, cikin muryar raɗa ya ce, "Sauda." A littafin da gabata ma saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma samu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kada ku manta ma saurare, littafin ya samu rubutu daga Ummin Fasihu, wato Ashanti Love, ita ce ta rubuta muku shi, wanda ni naku Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanta muku shi. Kamar yadda na sanar da ku, mutanen Abuja sun buƙaci labarin a ba su, amma ba za a ba su ba. Wani ɓangare daga cikin labarin na Zaliha ne, to haka nan mutanen Mina ma yanzu sun fara neman labarin. Ku dai ku haƙuri kawai. To sai mu ɗaura daga inda muka dakata kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Bata ko motsa ba bare ma sakaran za ta ɗago daga sunkuyar da kan da ta yi. Shiru yayi yana kallon ta, he can't believe yanzu tashi ce har abada. A tunanin shi zuwa yanzu alakar da ke tsakanin su ta gama yankewa. Ya riga da ya cire rai da samunta, don a tunanin shi abu ne mara yiwuwa ma, amma da yake Allah mai yin yadda ne ya so a lokacin da ya so, gashi ya maida shi possible. Daga impossible ya koma zuwa possible. Kallonta yake a wata iriyar muryar soyayya na fisgar zuciyar shi, ji yake kamar ma ya rungume ta a ƙirjin shi, ya ta fallasa mata sirrin zuciyar shi game da ita. "Thank you," ya faɗa a hankali, idanuwansa a kanta. "Words can express how I am feeling right now. I feel I am the luckiest person in this world. Thanks for choosing to stay with me forever. Thanks for giving me. Thanks for everything." Ya faɗa cikin romantic tone. "I promise, Sauda, I promise to make you happy. I will make sure you will never regret your choice." Ya sake faɗa, kallo ɗaya zaka mishi kasan he meant what he saying. A hankali ya ɗago idanuwansa suka ya sauke su a cikin nashi. Janye idanuwanta tai tana sakin wani slight murmushi takaicin slight murmushin takaici kafin ta ce, "Regret. Da na sani yanzu na fara shi, an babu ranar gama shi. Farin ciki kuma ban ma sa ran zan samu ba. Da na sani sai dai in ga wasu na yi. Rabona da shi tun da ka shigo rayuwata na daina samun farin ciki, tun da ka shigo rayuwata na daina walwala, tun da ka shigo rayuwata nake da na sani, tun da ka shigo rayuwata ka cire min farin ciki, tun da ka shigo rayuwata ka wargaza min komai na rayuwata. Kuma muddin ma kana cikin ta ba zan taɓa ƙara da na sani ba. Kar ma kai tunanin wani abu ya canza game da yadda ma nake ji a kanka, ko da yake ya canza ɗin, ya ƙara hauhawa, hawan da ba zai taɓa sauka ba. Dole ka ji you are the luckiest man in the world dan ka mallake ni, sai dai fa point of correction a nan shine ba ni ka mallaka ba, gangar jikina ka mallaka, kuma da shi zaka rayu har sadda sila zai raba mu, walau mutuwa ko wani abun. Amma bana tunanin zuciyata za ta bi ka. Ka ci nasarar samu na, amma ba za ka taɓa cin nasarar samun zuciyata ba har abada. Ba za ka taɓa samun ƙofa a zuciyata ba, komin ƙanƙantar ta, bare ma ka yi ƙoƙarin shigar da kanka. Remember, baka da quality ɗin mallakar zuciyata. Na taɓa faɗa maka a da, you have not reached that standard and you will never reach it. Za ka rayu da gangar jikina ne har abada, amma ba da ruhina ba." Lumshe idanuwan shi ya buɗe ganin Sadiq na horn a bakin ƙofar gate ɗin. Har yanzu maganganun sun ƙi daina yawo a kwanyen shi, sun ƙi daina yawo a cikin kunnensa, suna masa zafi, sun ƙi daina yi masa zafi a zuciya. Me zai yi? Me zai yi ta daina tsanar shi? Me yayi da zafi haka da za ta iya ba za ta iya bashi ko da second chance ba? A tunanin shi komai ya zama tarihi, ashe da sauran rina a kaba. She still hate him. Har ma tana ikirarin ba zai taɓa samun zuciyarta ba, wai gangar jikinta kaɗai ya mallaka, amma banda ita karan kanta. Me yasa mata yadda ta ci gaba da zama da shi bayan ta san babu abun da ya canza daga tsanar da take mishi? Me dalilin ta na yarda? Waye ya tilasta mata? Ya zai yi? Ya zai yi da santa da ya nace mishi ya ƙi ma fita a zuciyar shi? Ya zai yi? Wanda a kullum ƙara hawa farashin santa yake a ransa. Dafa kafaɗar shi Sadiq ɗin yayi dan ya daɗe ma da fakin su Ummi ma har sun fita. A hankali ya ɗago ya kalle shi a sanyaye. "Are you okay?" In ji Sadiq softly. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya saka hannu ya buɗe murfin ƙofa ba tare da ya ce komai bai fita ya rufo ƙofar ya nufi cikin gida. Da kallo Sadiq ɗin ya bi shi, sannan shi ma fito daga cikin motar ya rufe ya mara mishi baya. A falo ya iske su duka, baby sai tsallen murna take tana ihun murna cikin siririyar muryarta, da alama da an fesa mata abin da ya faru a can. Tashi a sharaf ganin Sadiq ya sa Ganin Sadiq ya sa ta bar tsalle-tsallen ta kau da kai, still dai murna fal a fuskarta. Tashi Asharaf da babu ma abin da yake so a wannan lokacin kamar ma kaɗaicewa yayi, yana cewa fa zai hau sama. Da to suka bi shi da shi suna kallon shi don yanayin shi ma is something else. Duk da dai kai tsaye ba za ka ce yana cikin damuwa ba. Kawai dai ba yabo ba fallasa, sai dai kallo ɗaya za ka mishi kasan a sanye yake. Ci gaba da zuba musu surutu baby ta yi tana musu tambayoyi uwar 'yar jarida duk na Saudat kamar ma yaushe za ta dawo da dai sauransu. Ita dai Ummi ko kallon ta ma bata yi ba, Umma ce ma mai biye mata, sai Sadiq da ya tisa ta a gaba da tsokana tana ramawa. Haka dai suka ta yi suka kasance cikin raha, kowa ka gani yana cikin farin ciki don fuskar su ma ba ta ɓoyuwa a hakan. Ji suke ma yau rana ce ta musamman a gare su, ranar farin ciki a wannan ahali. Knocking ɗin ƙofar aka yi a hankali, ko ba a yi magana ba mata san Daddy ne, hakan yasa ta yi saurin gyara zamanta tana goge hawayen fuskarta. Murɗa handle ɗin ƙofar yayi aka shigo da sallama, amsawa ta yi a hankali tana ƙirƙiro murmushi. Ƙarasawa ya cikin ɗakin idanun shi kafe da ita har ya iso gaban gadonta ya zauna daga bayan gefe yana ɗan kallonta. Ganin irin kallon da yake mata ya sa ta sakin murmushi cikin basarwa ta ce, "Daddy na." Ta faɗa a shagwaɓe tana motsawa tana kuma matsowa kusa da shi ta yi filo da kafaɗar shi. "Shaleleta," ya faɗa yana ɗan rungumo kafaɗarta. Lumshe idanuwa ta tana jin ƙaunar daddyn nata sosai a cikin zuciyarta. "Shalele, me yasa ma kika yarda da abin da zuciyarki ba ta so? Me yasa kika zaɓi zama da abin da zuciyarki ba ta muradi?" Ya tambaya softly. Ta san ba ɓata lokaci ne kawai jayayya da shi akan ma ba haka ba ne, don ta san idan tana iya yi wa kowa ba saja to banda Daddy, don ya san ta ciki da bai. Kallo ɗaya zai yi mata ya gano gaskiyarta ko akasin haka. "Daddy, ka taya ni da addu'a kawai, Allah ya kawo mini komai da sauƙi." "Baki amsa tambayata ba, zaki ce in taya ki da addu'a, Shalele?" "Daddy, na amsa tambayoyinka tun a gaban su Ummi. I'm giving him another chance don wancan lokacin komai ya faru ne a bisa rashin sani. Shi yasa ma ne mishi uzuri, kuma a tunanina Allah kaɗai ya san dalilin haɗa mutum farko, kuma ba ma da wata ƙwaƙƙwarar hujjar rabuwa." A jiyan zuciya daddyn ya sauke sannan ya ce, "To Shalele, Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi. Shalele, I am so happy today. Na haɗu da waɗanda na shafe shekaru aru-aru ina neman duk na rasa ma wanda na fi muradi na sanya a idanuwana shekara da shekaru," ya faɗa mixed feeling. "Allah ya ji kansa, Daddy, ya kuma yi mishi rahama, kuma a yawaita yi masa addu'a ana kuma sanyawa ana masa, don yanzu ma babu abin da ya fi buƙata sama da ita. Allah kuma ya ɗorar da zumuncin mu," in ji Saudat. "Amin amin Shalele, Allah ya miki albarka, ya sa ki gama da duniya lafiya, ya baki ‘'ya'ya masu biyayya kamar yadda ke ma kika mana. Allah ya ƙara ɗaukaka ki ya tsare ki daga sharri masu sharri," in ji Daddy. Ƙara ƙanƙame shi tana muradin jin daɗi don sosai ta ji daɗin addu'an mahaifinta. "Amin sweet daddy na, I love you," ta faɗa cikin murna. Dariya Daddy ya cikin farin ciki shi ma ya ce, "Love you more, my Joel." "Daddy," ta kira sunan shi a shagwaɓe. "Na amshi alalin Daddy, alfarma nake so ka min Daddy, please don't say no." Ta ƙara shi magana kamar za ta yi kuka tana ƙara lafewa a kafaɗar shi. Murmushi Daddy ya yi sannan ya ce, "I want, ki faɗa min." "Daddy, so nake na koma gida, gidan mami for a while, please," ta faɗa a hankali. Shiru ya ɗan yi sannan ya ɗago fuskarta cikin tafukan hannayen shi yana kallon ta ya ce, "Why?" "Haka nan, ba daɗewa ma zan yi sosai ba, just a week or two," ta faɗa a sanye. Shiru yayi yana kallon ta bai ce komai ba. "Please," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Okay, anything for you," ya faɗa yana mata murmushi. Kankame shi ta cikin jin daɗi. "Yeah, that's my sweet dad," ta faɗa cikin murna. Shi ma dariyan farin ciki yake ganin shalelen nashi cikin farin ciki, shi ma ba ƙaramin sa shi cikin farin cikin hakan yayi ba. Haka suka yi tafiya cikin raha da jin daɗi wanda rabon da su yi irin shi har mantuwar ma ta mamance wannan rana. Haka suka tafi hirarsu cikin tsananin so da shakuwa, yayin da hakan ya gusar da kaso nawa? Kaso 60 a cikin 100 na ɓacin ran da take a ciki na kunci. Ƙarshe ma tare suka haɗa kayayyakinta da za ta tafi da su gidan mami. Daddy na mita za ta tafi ta bar shi shi kaɗai, zai missing ɗinta sosai. Ita dai sai dariya take mishi tana faɗin abun da duka 'yan kwanaki ne za ta yi ta dawo, kuma ita ma ai za ta yi missing ɗin shi. Haka dai suka ƙara yinin farin ciki da jin daɗi. A ɓangaren Ashraf kau tun da ya shiga ɗaki bai sauko ba sai wajajen magariba ya fito suka haɗu da kawo Ibrahim da shi ma gobe insha Allah zai koma, suka wuce masallaci. Ko da aka gama sallah ba su dawo can suka zauna jiran isha'i, inda ma a ɗan wannan lokaci kawo Ibrahim ya yi ta mishi nasiha tare da shawarwari masu amfani wanda sosai Ashraf ya ji daɗin su don sun taimaka mishi wajen ɗan rage mishi abin da yake ji a zuciyarsa. Sai da suka gama isha'i sannan suka shigo gida, in direct dining suka nufa.
Sai da ya ci ya koshi sannan ya miƙe ya ma kowa sai da safe, sannan ya hayewar shi sama. Ko da ya koma ɗakin shi, ci gaba da tunanin da ya katse ɗazun, yana nazarin shawarar ma da Sadiq ɗin da Kawu Ibrahim suka bashi a yau. Asharaf, na san Saudat ba wai ta yadda za ta zauna da kai ba ne don san ranta. Ta yadda ne don bata da zaɓi. Asharaf, wannan dama ce da Allah ya ara maka, dan ba kowane mutum Allah ke sake bashi dama ba. Asharaf, take your time, don't play with your opportunity. Yanzu damar ka ce na koyar da Saudat sanka. Ta mato a kanka, ka tsunduma ta a tsundum cikin kogin sanka. Don't play with your chance. Opportunity come but once. Maganar da Sadiq din ya faɗa mishi ɗazun kafin ya tafi ya sake da mishi a kunya. Babana, Allah ya azurta ka da mace ta gari mai tarbiya, ka yi ƙoƙari ka riƙe ta da kyau, kar ka bari ta sake kubce maka a karo na biyu, dan dai ba lalle ba ne Allah ya baka irin wannan damar a gaba. Ita zuciya tana muradin mai kyautata mata ne a koda yaushe. Ka kasance mai kyautata wa iyalinka, za ka sha mamaki. Maganar Kawu Ibrahim ya da masa daidai. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana tunanin, wanda kuma daga ƙarshe ya samu ƙarfin gwiwa akan Saudat ɗin. Tabbas da farko ya yi kuskure, ya bari girman kanshi ya kusan kai shi ya baro, amma a yanzu a shirye yake ya samu daman ɗaura ɗamarar yaƙo zuciyar Saudat. Sai ya koya mata san shi, dan duk yadda ya san zai bi duk numfashinta sai ya shaƙa da san shi. Zai yi duk abin da ya kamata ya kalla ya mallake ta. Zai yi duk abin da ya kamata ya kalli ya saye zuciyarta da tunaninta baki ɗaya ta biyo shi. Zai ajiye komai ya gyara abin da ya ɓata da kanshi da kanshi ba tare da wani ya taya mishi ba. Fatan shi dai Allah ya tallafa mishi ya kawo mishi komai cikin sauƙi. Washe gari wajajen ƙarfe 12 na rana Saudat ta isa gidan Mami. Sai da ta tsaya suka gaisa da mai gadi kamar dai yadda suka saba, sannan ta shige ciki janye da ɗan ƙaramin trolley ɗinta. Gidan shiru, kuma ta san hakan baya rasa nasaba ne da saboda yaran nan suna makaranta. Ta san Mami kaɗai ke gida, koya ma za ta tarbe ta oho, tambayar da ta yi wa kanta kenan. Danna doorbell ta yi tana jingina trolley ɗin a gefenta. Sai da ta danna sau uku sannan ta ji muryar Mami na amsawa daga ciki, sannan ta juyo ta kun. Danna doorbell ta yi tana jingina da trolley ɗin gefenta. Sai da ta danna sau uku sannan ta ji muryar Mami na amsawa daga ciki, sannan ta juyo takunta na nufo ƙofar, wanda hakan ya ƙara mata fargaba. Buɗewa aka yi, fuskar Mami ta bayyana. Turus Mami ta yi tana kallonta da ita da trolley ɗinta da ayar tambaya kuma a fuskarta. "Mami, barka da rana," in ji Sauda tana ɗan murmushi. Kaucewa mamin ta yi tana ba ta hanya don ta shigo tana amsa gaisuwarta. Kama trolley ɗin ta yi ta shigo tana jaye da shi, mami ta rufe ƙofar ta biyo ta tana kallon ta still dai da ayar tambaya. Zama Sauda ta yi kan ɗaya daga cikin kujerun falon, feeling uncomfortable da kallon da mamin ke binta da shi. Ita ma mami zama ta yi ɗan nesa da ita tana kallon ta. Zamowa ta yi ta shiga gaida ta cikin girmamawa. Amsawa mami ta yi babu yabo ba fallasa. "Su Abdul ba su dawo makaranta ba ko?" In ji ta, trying to sound free. "Eh, ba su dawo ba," in ji mami a taƙaice. "Ayya, shi yasa gidan yayi wani shiru," ta faɗa murmushi take. Shiru ya ɗan ratsa falon can sai mamin ta ce, "Ya na ganki da trolley?" Dan murmushi ta yi shyly sannan ta ce, "Zan ɗan taya ku zama ne, mami." Dan taɓe baki mamin ta ce, "Okay, sai ki kai kayan sama ki huta. Bari na koma kicin." Daga haka ta miƙe ta wuce wata kicin ɗin, kusan tsakanin uwa da ‘yarta. Tashi ta ita ma ta haura sama kamar dai yadda mamin ta ce, ta ajiye kayanta a ɗakin da take sauka anytime idan ta zo kwana gidan. Sannan ta warware naɗin gyalen jallabiyarta, ta bar hula kawai a kanta, ta sauka ƙasa ta wuce kicin ita ma. Sau ɗaya mami ta waiga ta kalle ta, ta kuma juyo ta ci gaba da abin da take. Ƙarasawa Sauda ta yi ta amshi wukar hannun mamin. Babu musu ta sakar mata ta koma wajen tukunyar da ke saman gas cooker tana buɗewa, ita kuma Sauda ta ci gaba da chopping ɗin cabbage ɗin a chopping board. Haka dai suka yi ta yin aikin kamar kurame, babu ma mai magana cikin su, gwara-gwara ma Sauda tana ɗan tambayar wani abun idan za ta yi, ita kuma ta amsa a taƙaice, da alama dai ba ta huce ba har yanzu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama, Sauda ta yi ta kawo musu dining area, ita kuma mami ta haye sama. Sauda ta gyara kicin ɗin kamar ma ba a yi girki a ciki ba, sannan ita ma ta haye sama don ta watsa ruwa. Wajajen ƙarfe 2 tana zaune kan sallaya, bata daɗe da idar da sallah ba ta ji hayaniyar Abdul, alaman ma sun dawo kenan. Shafa addu'anta ta yi sannan ta miƙe ta linke sallaya ta ajiye a saman bedside locker, ta cire hijabinta ta adana ta, sannan ta yi hanyar waje. Sa Abdul na ta kwaɗa ma mami sun da suka yi a school suka dinga tafiyarta. Duk ɗagowa suka yi suna kallon ta a mamakince, don ma ba su san tana gidan ba. Ai da gudu suka yi wajen ta suna rige-rige. Fasa ‘yar ƙara ta yi tana ɗan ƙanƙame jiki ganin yadda suka nufo ta, don yadda suka taho ɗin nan tsaf za su iya ture ta su faɗi duka.
Ilai kuwa sai gashi suna kankame ta suka tafi gaba ɗaya suka zube. Su Aminullah da Kamal me za su yi banda dariya, don Kamal har da riƙe ciki tsabagen jin daɗi. Mami ma sai da ta murmusa sannan ta ɗauke kai kawai ta tashi. Tashi Saudat ta tana turo baki tana dungure ƙananuwan su tana cewa kuma su ne za su kada ita. Haka suka taho suna ta mata dariya. Ƙarasa falo suka yi suna ta dariya duka. Nan suka shiga gaida ta tana amsawa tana tambayar su ya sukun. Tuni Abdul ya je ya amshi littattafai daga hannun Mami ya koma ma Saudat, sai washe baki yake yau ya ce duka ita ce za ta yi. Yabon shi Saudat ta shiga yi tana fasa mishi kai, shi kau kan sai kumbura yake na washe baki shi ala dole mai ƙoƙari a makaranta. Ganin hakan yasa suka fara tsokanar shi, Saudat na kare shi. Ganin abun nasu ba na karewa ba ne yasa mamin umarta su su je su canza su sauko su ci abinci. Babu musu duk suka haye sama har da Saudat da ke goye da jakar Abdul da Habib. Ita ta taimakawa ƙananuwan suka canza sannan suka sauko ƙasa suka wuce dining. Saudat ce ta yi serving ɗinsu suka zauna suka fara ci silently, ba kowa ba mai matsala a cikinsu. Da suka gama cin abincin duka sama suka haye don shirin Islamiyya. Wai Saudat ma ta tsaya gyara inda suka ɓata ne, ta tattara abun da suka ɓata ta yi kicin da su don wankewa. Tana gamawa ita ma ta bi su saman don taimaka musu wajen shiryawa. A nan ne ma fa suke tambayar ta yaushe za ta koma, ta ce musu tana nan sai ta yi musu satittika ba ma sati ba. Zo ku ga murna wajen su don sosai suke ƙaunar ‘yar uwar tasu. Haka dai suka kammala shirin su suka fito gaba ɗaya har wajen mota. Shiga duk suka yi, direba ma ya shiga mazaunin shi ya tada motar ya ja su Abdul na gaba suna ɗaga ma Saudat hannu. Sai da suka fice sannan ta sauke ajiyan zuciya. Sai da suka fice sannan ta sauke ajiyan zuciya, murmushi a fuskarta. Dan lokacin nan da ta yi da su ba ƙaramin tasiri ya yi ba wajen gusar da duk wani damuwanta. Sosai take jin ta cikin nishaɗi. Juyawa ta ta koma ciki bata iske kowa a falo ba, hakan yasa ta sake hayewa sama don gabatar da sallar asar, don wasu masallatan ma har sun fara idar da nasu. Tana zaune kan sallayarta ta ji knocking ɗin ƙofa, shafa addu'a ta yi sannan ta riƙe ta miƙe ta ɗauki sallaya ta ɗora a saman beside locker sannan ta nufi ƙofa. Tana buɗewa ta ga mami tsaye bakin ƙofa tana kallon ta. Murmushi ta sake sannan ta matsa don ma ta bata damar shigowa. Shigowa mami ta yi ɗakin, ita kuma ta maida ƙofar ta rufe sannan ita ma ta shigo. Samun wuri mamin ta yi a gefen gadon ɗakin ta zauna sannan ta nuna ma Saudat ɗin da ke tsaye gefen ta alaman ita ma ta zo ta zauna. Babu musu ta tako ta zo ta zauna inda mamin ta gwada mata ta zauna tana sauke kanta ƙasa. Shiru ne ɗan ratsa ɗakin kafin nan mamin ta kawar da shirun nasu ta hanyar cewa, "Saudat." Ɗagowa Saudat ta yi ta kalle ta ba tare ma da ta amsa ba. "Gaya min gaskiya, me yasa kika amince da ci gaba da zama da mijinki?" Ta tambaye ta tana tsare ta da idanuwa. Dan murmushi ta Saudat ɗin ta saki tana sauke idanuwanta sannan ta girgiza kai a hankali. "Look, ba maganar kurame zaki min ba. Ki buɗe baki ki min magana," in ji mami. "Babu komai mami, kawai gani ne hakan yafi. Tunda Allah ya kawo fahimtar juna a tsakaninmu, bai kamata kuma mu butulce masa ba ta wannan hanyar. After all, kowa na da laifi a wannan case ɗin, this will serve as a lesson to us." Ta faɗa ba tare ma da ta yarda sun haɗa idanuwa da mamin nata ba. Shiru mami tai tana nazarinta don kwata-kwata ma bata gamsu da dalilin nata ba. "Saudat, kin amince ne saboda ni?" Ta tambaye ta a hankali idanuwanta kafe a kanta. Ɗagowa Saudat tai ta kalle ta, sai dai kuma ta kasa cewa komai sai hawayen da ke ƙoƙarin taruwa ne a idanuwanta. Sadda kai ta yi ƙasa ta shiga girgiza kai a hankali alaman a'a. "Saudat, look at me. Na ce kin amince ki ci gaba da zama da wanda ba kya so saboda ni?" Bata kalle ta ba sai amsa mata kawai da ta yi. "Mami, na riga da na faɗa miki dalilina." Kamo hannuwanta duka mami tana matsowa kusa da ita sosai. "Then look into my eyes and say it." Ta faɗa tana kallon ta. Kasa ɗagowa ta yi sai hawayen da suke silalowa suna ɗigo mata a hannu. "Kenan saboda ni kika yadda ko?" In ji mami a sanyaye. Kasa amsawa Saudat ɗin ta yi. Hawaye suke sauko mata a hankali. Ta san wannan ne karo na biyu da za ta cuci kanta a rayuwa. Na farko ta yi ne saboda Daddy, mahaifi kuma jajirtacce a kanta, yanzu kuma saboda mahaifiyarta mai ƙaunar ci gabanta. Ba za ta iya jure ganin mami cikin damuwa da ɓacin rai ba bayan ta san tana da hanyar magance su. Ba za ta taɓa bari mami ta ji Kamar ma bata da wani matsayi a wajenta ba, kamar yadda ta faɗa kwanaki. Tana iya sadaukar da farin cikinta ga mutanen nan guda biyu muddin ma za su samu farin ciki, don ta san su ma sun sadaukar da fiye ma da hakan a kanta. Ta yadda za ta ci gaba da zama da Ashraf ne don gujewa ɓacin ran mami. Ta yadda ne don mamin ta daina tunanin bata da matsayi a wajenta. Ta yadda za ta ci gaba da zama da Ashraf ne don gujewa ɓacin ran mami. Ta yadda ne don mamin ta daina tunanin bata da matsayi a wajenta. She sacrificed her happiness for her and she is ready to do more. Muddin ma hakan zai sa ta farin ciki. So that why? Kin san abin da kika yi kuwa? Kin yadda ki zauna da wanda ma ba kya so na tsawon rayuwarki? Saboda me? Saboda na yi blunting ranan cikin fushi, na yi blunting ɗinki ranan cikin fushi ko? Ba na yi hakan don umartan ki ba ne, ɓacin rai ne kawai ya sa ni faɗin waɗansu abubuwa, amma shine zaki tafka kuskuren da kika yi a farko ko? Ita dai shiru ta yi sai hawayen da har yanzu ma bai bar gangaro mata ba. To ba zai yiwu ba. In dai saboda ni zaki zaman cutuwa, to ni tun wuri a warware wannan abun, cause ba zan iya jurar ganin ki kina rayuwar kunci ba. Sai a sannan ta ɗago kanta jin yadda mamin ke magana seriously. Mami, ta faɗa a hankali, sai kuma ta yi sniping, ta sa hannuwa ta share fuskarta, sannan ta sake cewa, mami, duk ba wannan nake da buƙata ba yanzu, addu'ar ki nafi buƙata. Ba mu sani ba, wataƙila hakan shi yafi alkhairi. Na yarda da farko saboda Daddy. Duk dai bana so, amma a sakamakon hakan Daddy ya sake reuniting da mutanen da ma zumuncin su ya daɗe da watsewa. Yanzu kuma na yarda saboda ke, saboda farin cikin ki, na san ba zan taɓa da na sani a rayuwa ba. Insha Allah alkhairi zai biyo bayan wannan, ba kamar ma ko ma fiye ma da wancan. So mami, dan Allah. Batun ma ta da magana bata taso ba, addu'ar ki kawai za ta zama gata a gare ni. Kallon ta kawai mamin ke cikin tausayawa, ta san Saudat ji take. Diya ce mai biyayya, ta san abin da ya faru ba laifinta ba ne. Me yasa ma ɓacin rai ya rufe mata idanuwa ta gaya mata irin maganganun da ta gaya mata. Ta san ba ta ƙaunar ɓacin ranta kwata-kwata, kullum cikin taka tsantsan take don gudun ɓacin ran mahaifiyar nata. To me yasa ta kasa tuna da hakan a lokacin? Jawo ta ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta rungume ta a jiki. Lub Saudat ta yi a kafaɗar mami, tana jin wani ɗumin daɗi na ratsa ta, wanda har hakan sai da ya wanzar da murmushi a fuskarta. Allah ya yi miki albarka Saudatu. Allah ke ma ya baki ‘ya'ya masu biyayya, masu gudun ɓacin ranki, waɗanda zaki alfahari da su duniya da lahira. Ƙara lafewa Saudat ta yi jikinta jikin jin daɗin addu'o'in mahaifiyar nata, tana amsawa. Allah ya sa hakan shi zai fiye miki alkhairi. Allah ya saka ki ci ribar haƙurinki. Amin mamina, in ji Saudat, murmushi fal fuskarta. A hankali hankali mamin ke mata nasiha game da haƙuri da zamantakewar aure, tana nusar da ita nan nauyin da ke kanta na haƙƙin abokin zamantakewa, wato aure. Ita dai Saudat bata ce mata komai ba sai lafewa da ta yi jikinta tana sauraron maganganun mahaifiyar nata, kuma suna samun matsuguni a can ƙasan zuciyarta. Ta ɗauki lokaci mai tsawo tana mata nasiha da shawarwari ingantattu, wanda hakan ya yi nasarar kashe jikin Saudat murus. Daga ƙarshe ta ce, yanzu me yasa kika dawo nan har da uwar turoli? So kike baban naki ma ya ga kamar ma ni na hure miki kunne ko? Murmushi Saudat ta ce, to mami, dama wa ya hure min kunnen? Dungure mata kai mamin tai tana tashi tsaye ta ce, oho dai, ni dai babu ruwana, is better ma ki zo ki koma. Mami shi fa ya ce in zo, ta faɗa shagwaɓe. Tabe baki mamin tai ta buɗe ƙofa tana cewa, kanku dai ake ji, bari na je, na san yanzu waɗancan lasfikokin ma za su dawo daga Islamiyya su kuma rikita gidan nan da hayaniyarsu. Ta fice. Sai ka ce gidan antina na. Ajiyan zuciya Saudat ta sauke bayan fitar mamin, ta koma ta jingina da kan gado. Sosai take jin wani irin daɗi da nishaɗi a zuciyarta. Ta san muddin iyayen nata za su ci gaba da yi mata addu'o'i, to ba za ta taɓa ganin ba daidai ba a rayuwarta. Komawa ta yi ta kwanta tana hasaso yadda zaman su zai kaya da waɗanda ma bata taɓa jin ko da ɗigon son shi a zuciyarta ba. Sai dai ta ƙudura a ranta ne ko ma menene ba za ta taɓa barin tsanar shi ya hana ta neman aljannarta ba a wajen shi. Za ta yi mishi biyayya bakin gwargwado don neman aljannarta, amma ba za ta taɓa buɗe mishi ƙofar zuciyarta ba bare ma son shi ya shiga. Kusan a tare Abba da sa Abdul suka dawo gida da maraice. Shi ma Abba ya yi mamakin ganinta kuma ya ji daɗi sosai da ya ji ma ta zo taya su ‘yan kwanaki ne. Da daddare haka suka baje a falo suna ta kwasan fira suna dariya, wanda firar yau ta fi ma na kullum daɗi saboda kasancewar Saudat a cikinsu. Saudat na da baiwar da idan ma tana waje sai an gane, kuma komi ƙanƙantar lokaci da kuka yi tare da ita, idan ta tafi sai ta bar ku da kewarta. That's her vibe.
Sai da lokacin kwanciya yayi sannan kowa ya haƙura aka je aka kwanta. Tana ga komawa ɗaki kuma suka dasa da Daddy. Dama can cikin kewarta yake sosai, ƙorafi yake mata wai ta tafi ta bar shi, sai dai fa barci ya fara cin ƙarfinta sannan suka yi sallama ta kwanta. Yau kwana 3 kenan da dawowar Saudar gidan Mami. Zaune take akan kujera, kafuwanta a saman kujera, ta takure waje ɗaya, idanuwanta kafe da wani English novel da ke hannunta mai taken Ice and Fire. To. Ta shagala sosai a karatun novel ɗin don sosai labarin ya ƙayatar da ita, don sai a sakin murmushi take yi akai-akai, wanda ni ban leƙa ba, kuma ko na leƙa ma kun san babu abin da zan leƙo tunda ba iya ganewa zan yi ba. Ringing ɗin wayarta ne ya katse mata karatun nata, ta sanya hannu ta ɗauko ba tare da ta janye idanuwanta daga kan novel ɗin ba, kun san shi da shiga rai. Ɗagowa ta yi ta kara wayar a kunne ba tare da ta kalli ma screen ɗin ba, ta yi sallama. Lumshe idanuwa ya yi a ɗayan ɓangaren, ya buɗe cikin wani irin yanayi sadda muryarta ta dakar mishi dodon kunne ba tare da ya ce mata komai ba. Jin shiru ya sa ta duba screen ɗin wayar, ta ga baƙuwar namba ce, hakan ya sa ta ɗan yamutsa fuska, ta maida wayar a kunnenta ta ce, "Hello, hello," amma shiru ba amsa. "Network problem," ta faɗa tana katse kiran, ta ajiye wayar ta ci gaba da karatunta. Furzar da iska ya daga bakinsa yana ɗan murmushi sannan ya sake dialing ɗin namban. Wani dogon tsaki ta ja wanda sai da sahabi ma suka juyo daga kallon da suke suna kallon ta. "Ke ma ki koma ciki mana, ki ɗaga wayar, dama ta yama za ki ji ana kallo," in ji Mami da ita ma tana falon tana danna wayarta. Miƙewa ta yi bata ce komai ba, ta nufi sama tana ɗaga kiran da har kusan ya kusa tsinkewa. "Hello," ta faɗa tana shigewa ɗakinta. Shiru. "Look, ni fa bana jin komai. Idan ma an san ba za a yi magana ba, a daina buga mana. Idan kuma network ne, kindly send SMS. Duk da dai ban ga alaman ma network ɗin ba ne." Tana kaiwa nan ta tsinke kiran, ta maida wayar silent, ta ja tsaki ta faɗa kan gado tana ci gaba da karatunta. Sauke wayar daga kunnen shi yana murmushin jin ta tsinke wayar. Jin muryar ta kaɗai ba ƙaramin nishaɗi yake sa shi ba. Komawa ya jingina da kujeran ofis ɗin shi yana kallon namban tata wanda da ƙyar ya same ta a wayar. Dama a wayar baby ne ya samu da daddare. Shiga yayi wurin saving contact, ya yi saving ɗin nambanta da other half, yana murmushi. To, wani rabin. Buɗe ƙofar ofis ɗin aka yi ya sa shi ɗagowa ya kalli ƙofar, still dai murmushi a fuskar shi. Sadiq ne ya shigo looking so tired, don kallo ɗaya za ka yi mishi ka san ya kwaso gajiya, don tie ɗin shi ma a sabsabce yake, kai a kunce yake. Ha, dole ne duka duka a nan gudun na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. Kada a yi min dariya.